Masu iya magana na cewa sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Mai fatala shi ake gayyata biki, su ko dangin kurame sai dai su ji daka. Ina masoya masu sha'awar kallon waƙe-waƙe wato na kundin album na Hausa, ga rana ta samu. Final Dream Nigeria Limited suka kawo muku wani sabon kundi na album mai suna Jan Kunne. Sabon album ne wanda aka kawo muku domin nishaɗantar da ku, faɗakarwa, kai har da ma sa ku nishaɗi.
Ka sani san ka a zuciyata ita ce abar ƙauna.
A cikin wannan sabon kundi na album wato Jan Kunne, za ku ga zabiyar ku, fitaccen ku, mawaƙiya shahararriya mai suna Fatima Muhammad Karishima. Fatima Muhammad Karishima ta yi fitan dango inda ta zo ta baje kolinta domin ta nuna muku irin baiwar da Allah ya mata. Akwai sababbin waƙoƙi wanda Fatima Muhammad Karishima ta tanadar muku: Shaye-shaye.
Kun san fa shaye-shaye wata illa ce da ke kashewa. Kai baka amfanuwa kuma ka zamto abun gujewa. A cikin gidan kuma an ware ka cikin abun kulawa. Ina daɗi rayuwa, kuyi nazari mun haba matasa.
Zaman Lafiya.
Mai kira 'yan arewa mu zauna lafiya, ba faɗa ba gaba. Yin hakan za ya samu ta samun arziki, ba batun ƙarya ba.
Gudun Barewa.
Barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafa ba. Soyayyar da ke raina ba zan mata kishiya ba. Mai sukar masoya bai san sirrin zuciya ba. Idan na rasa ta jiki ba zai daina bari ba. Ba nawa masoyi rowar tausasa lafazi ba. Kauna ke gushe haushi so bai canja wuri ba.
Kai har da masu sababbin waƙoƙi masu nishaɗantarwa da faɗakarwa duk a cikin wannan kundi na album na Jan Kunne. Ɗaukar nauyi Fatima Muhammad Karishima, ba da umarnin wannan sabon kundi Mansur Sadiq. Jan Kunne, sai ku tara, yana nan tafe a kasuwa.